Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Kai! Magana nake ma fa. Kada ka sake suka kai kanwata magana.
To an gama irin wayancan nake kulawa?
Na dai gaya maka.
Wa ya faɗa maka irin wayancan nake kulawa?
Ai irin waɗannan ba irin matan da ka saba ka tare. Wannan iskanci. Wannan ba irin su ba ne. Na kuma gaya maka, ji ko?
Alawiya.
Na'am.
Wa yanzu ba ki karɓo albashin ki ba ne?
Na karɓo.
Baba, da shi fa take siya mama fa kuɗin magani.
Gidan Ja'ira gashi haihuwa bai ga Umar basha a jikin ki ba. Alawiya, kin ga abin da nake gudu. Kin ga abin da nake gudu. To ta natsa wayannan kuɗin. Na zo tattali kike ka sanya ta makarantar nan, ba za ta yi makaranta ba, ta ƙara lalacewa.
Kai, Badaru, a na ka samu bindiga ne?
An gama ni wasa ne? Ba na faɗa muku kwanan nan sai na mallaki bindiga ba?
Ya an sace min waya na a shagon askin kana in baka minti.
Daɗin Kowa.
To Allah ya sanya. Allah ya ki bi da hankali. Wane ne wannan? Kandala, ko mai gidan ne?
Shi ne ko ba Aminu ba?
To shi ne ko?
Baba da lafiya.
To Allah ya sanya. Amin amin.
To ke, in ban da abinki me ya kai ki ɗaukar musu waya?
Inna, ba ɗaukar musu waya ne, sadda wayar ta ringin hankali na ya matuƙar tashi. Har wani yana cewa ma zai mare ni.
Waye mare ki? Eh?
Kai ubanta ranka huma goro da yayi. Ba ta ce wani ya mare ta ba. Wani ya ce zai mare ta.
Aji ne kamar tana cewa an mare ta. To ke me ya ɗinki da su? To me kake wajen su adda wanda yake cewa zai mare ki? Kin ganki ko?
A'a. Ba wai haka kawai ta je ba. Abin askin ɗan gidan uban gidanta yaron nan Aliyola ne ya samu matsala, shine ta kai gyaran aka samu wannan akasi, ba wai haka kawai ta je ba.
Inna, ba Aliyola ba, Abiola.
To ni na sani Abiola yake kowa.
Ina ko eh Lola yake ce daidai ne.
Wallahi to. Dan zaga ban ɗakin. Ayo Allah.
Sannu ina.
Hannu.
Kai. Nan garau garau ɗin. Nan ne. Wallahi, billahi lazi da sun taɓa ki da sun ga bala'i.
Ka daina kira mana bala'i a gida, Allah ya raba mu da bala'i.
Amin. Yawwa. Mutum da wata magana da mu da ke.
Ina jin ka.
Dan Allah dan Annabi. Ki je ki bai wa ƙawarki Mary haƙuri, da ta bai wa babanta haƙuri. Ya matsa. Kullum sai da gidan su da neman sa da 'yan sanda.
Ina ruwana, sanda kuka yi na sani ne?
Ga Allah ki taimaka.
To, me kuma ya faru? Wata fitina za a ɗauko?
Ba komai inna.
A kamar ya ba komai. Ka gaya mun menene, me za a ba da haƙuri?
Wallahi na ba komai.
To tun da shi ba zai gaya ba, ke gaya mun menene?
Ba komai inna.
A haɗin kai ne ya tashi? To in te wari ma ji. Allah ya kyauta.
Da ɗaga mana inna. Na inna.
Banzaye. Ko kuma sai yanzu kuke shigowa?
Bari kawai. Gari ne yayi zafi wallahi.
A kai baka san halin da muke ciki ba ne sa ke wannan magana.
Wani hali kuke ciki? Tuntuni kun shiga gari sai iskanci kuke ta yi gaba ɗaya kun bar ni a nan?
Da ka san aikin da muka yi ma, da ba ka faɗi wannan magana ba wallahi.
Wani aiki kuka yi mu?
Na je na samu Alawiya akan ta yi ta samu ƙawarta Mary ta baiwa babanta haƙuri. Saboda kullum 'yan sanda sun je gidanku neman ka.
To me ta ce?
Wai da lokacin da mu rashin mutuncin, wai mun san da babanta ɗan sanda ne muka yi mata rashin mutunci.
Amma yar nan naka wallahi yar tsama ce.
Alawiyan ce tsami?
Ya haƙuri friend. Ka gane? Ka same ta, ta je ta ba ɗan sandan nan haƙuri. Ka gane?
Eh. Zan same ta idan na koma gida, zan tsara ta dan domin ta koma ta ba shi haƙuri.
Idan Alawiya ta kasa shawo kan wannan maganan fa, me zai faru?
Ko ka karaya ne abokina?
Ba kariya ne ba, mafita nake nema. Plan B.
Plan B kenan ka ci gaba da kwana a kango.
Me abin dariya? Wannan ba abin dariya ba ne. Dukkan mun nan abin nan ya shafe mu gaba ɗaya. Mu nema mafita akan abin nan.
Kar ka damu. Na san Alawiya za ta taimaka mana. Kwantar da hankalinka.
Ka san babe ɗin nan ba ta wasa da duk abin da ya damu ƙaninta.
Kai? Alawiyan ce babe?
To in ba babe bace boy ce?
Ka Wizi. Billahi lazi ka shiga hankalinka, Alawiya ba sa ka bace ba.
Wai kai me kake ji da shi ne? A kullum aka taɓa Alawiya sai ka dinga hura hanci kana wani kukumburi.
Kai,
Eh, Wizi, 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 a kai, eh, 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 eh. Wai me yasa kana da zafin rai ne da yawa? Eh? Ku daina wannan abun, ba abun da ya kawo mun nan ba ne.
Ko yake yunwa yake ji.
Ka gane? Zo mu wure, saboda ka san mun yi da yarinyar nan ƙarfe 2 za mu zo mu same ta. Wani lokaci yana ƙurewa ko ba haka ba?
To, me zan samu ne a wurinku?
Za mu shiga cikin gari mu nemo maka abinci. Kar ka damu.
Ko wani abu ɗan dubo kuɗin bani ko? Na ɗan rage zafi.
To, ga wannan. Ko ina ka samu ka siya, ka ci kafin mu shiga gari mu nemo maka abinci.
Ba.
Shi ne kawai.
Sai kun juyo Ba damuwa.
ke. Damu. Zan kama ƙwallo da tabarma.
Badaru, za mu haɗu.
Sai kun dawo.
Ba a da sai da ilimi, Ƙur'an ilimin sai da natsuwa.
Anthony.
Yalla bai. Barka zuwa.
Samun indomin nan guda biyu. Fasa mun kwai biyu don yunwa nake ji.
Manya ko ƙanana?
Manya, ai zan iya kwashe su ko?
Oga Goje, ganin ka yafi ganin gwamna. Ganin ka yafi ganin gwamna, Oga Goje.
Sallau, ya aka yi ne?
Ranka shi daɗe. Ina son ka san gaisuwar ta mace, ina son ganin ka ne mu ɗan gana.
To faɗi carar taka ina jin ka.
Eh?
Faɗi carar taka ina jin ka.
Dama magana gidan ne na ce ko an samu?
Wai wace irin magana kake son gaya ma, Sallau? Na gaya maka mutanen nan gidan nan ba a samu a area da za ta iya maka ba. Inda ake samu mai tsada ne. Kuma mai tsada kuɗin da kake bayarwa, kuɗin takalmi da kake bayarwa, mutanen nan sun ce yayi kaɗan. Saboda ka riƙe hannu, ka matsa hannu. Don haka ba za su iya samo maka ba in baka saki hannu ba. Don haka kaga ai ba laifi na ba ne ko?
To laifina ne kenan, Oga Goje?
To laifin waye?
To shikenan, naji. To ta ina ya zama, ta haka suka zama laifina?
Yawwa, ai na gaya maka da ka saki hannu, ka gane, baka matse hannu ba. Misali ka ba su ₦3,000, idan aka hada da wancan lissafin da abin da ka bayar na baya, za a iya samo maka. Ba ɗaki biyu ba, da ɗan tsakar gida da ɗan ban ɗaki da rijiya, za ka samu mana.
Ka ce in saki hannu, in saki hannu, in saki hannu, in saki hannu, tsinkewa hannu na ake so yayi. Na ji, shikenan. In na ce ko dai in ba da 3,000 ne dai, ko in ce ko 3,000 ce, an gama. Matsala, matsala rayuwa waje ni ba mai tausaya maka sai nan da yi ka gashi.
To ko kai ba hai, me ya ci ɗayar? Me ya ci ɗayar? Tsiyata da kai kenan.
Ni sai an yi arziki na da kai kenan, gashi arziki na da kai kenan, ni kenan kenan, ni ne shi kenan.
Wai taliya ba ta samu bane ko in tashin?
Bara a duba.
Ka san Allah, akan ina zuwa neman abinci a gurin nan, tun ranar da na zo sai raina ya ɓaci. Idan ban ci uwar kowa a gurin shayin nan ba, Allah ya tsinan.
Ne maka.
Me kake cewa?
A'a, ni ba da kai nake ba.
Ai ta ma dahu.
Bari in rage mata ƙarfi.
Suna Naziru, kai kuma ka saka wa kanka suna Goje dan tsabar zalunci. Dan ka zalunci mutane. Azzalimi.
Me kake cewa?
A'a, ba da kai nake ba.
Yawwa, to ruba mun shayin Lipton.
Ƙaton iska.
Ka sa min rabin madara.
Baya wanka,
Samun rabin biredin nan.
Mary, na zo ne in baki haƙuri akan abin da su Aminu suka yi maki da abokanansu.
Ai na riga na ma manta, haba. Ke.
To dan Allah ki ba wa babanku haƙuri kan abin da ya faru.
Gaskiya ba zai yi ba. Babana ransa ya ɓaci sosai. In fact, so yake ma ya gansu ya kama su, saboda ka abin da suka yi ya kara faruwa. Kar ki damu, Alawiya. Ai ban sa suna Aminu ba, ban kira sunansa ba. Sunan Badaru kawai na kira. Kuma babana ya ce zai ɗauka mataki a kansa, saboda problem nashi ya yawa. Ga abubuwa da yake malamin ma a makaranta. Kai.
Wallahi Mary, ba na son tarayyar Aminu da Badaru. Ba dai yanda zan yi ne kawai.
Gaskiya Badaru is a very bad boy. Kuma gashi ya sa influence ɗinsa a kansu friend nashi. Kai, gaskiya na gaji. Ma sa abin da zan yi.
Mary.